Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Sojoji sun kashe manyan kwamandojin 'yan bindiga, kana sun saki bam a kogon Hassan Tagwaye a dajin Damboro. Dakarun Rundunar Sojin Sama a ƙarƙashin atisayen Hadarin Daji sun samu gagarumar nasara a yaƙin da suke yi da 'yan bindiga a yankin Arewa maso Yamma, musamman a jihohin Katsina, Sokoto da Zamfara. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Manjo Janar John Enenche, rundunar soji ta sanar da cewa ta lalata sansani biyu na 'yan bindiga da wani kogo da mambobin ƙungiyar 'yan bindiga a ƙarƙashin jagorancin Hassan Tagwaye ke ɓuya a dajin Damboro da ke jihar Zamfara. A cewar sanarwar, rundunar soji ta ce ta kashe manyan kwamandoji da mambobin ƙungiyar 'yan bindiga ta hanyar musu lugudan wuta a sansaninsu a ranar 23 ga watan Yuni. Rundunar ta ce ta kai harin ne bayan samun sahihan shaidun gani da ido daga na'urar leƙen asiri wacce ta leƙo sansanin da wuraren ɓoye makaman 'yan bindiga da kuma kogon da suke ɓuya domin fakewa idan an kawo musu hari. Bayan tabbatar da shaidun ne sai rundunar soji ta aika da jirgin yaƙi mai ƙarfin aman wuta zuwa dajin domin ƙaddamar da hari a kan 'yan bindigar da sansaninsu da sauran wuraren ɓuyansu da suke ɓoye makamai. A cewar Enenche, binciken rundunar soji ya tabbatar da cewa an kashe hatsabibin shugaban 'yan bindiga Hassan Tagwaye tare da ɗan uwansa Hussaini Tagwaye yayin harin. Kazalika, an kashe wasu 'yan bindigar da dama tare da raunata wasu da ake zargin sun tsere duk da sun samu raunuka. Rundunar sojin ta buƙaci mazauna yankin su saka ido domin kai rahoto duk wani mutum da aka gani da sabon rauni mai cike da alamomin tambaya.